Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare cikin littafin Amanna kashi na 9. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking.
Ta ce, "Bari in je famasi in siyo magani don ya fara sha yanzu." Amma na Talla ta ce, "To, sai kin dawo." Nawara da likita suka ɗunguma suka fice. Amma na Talla ta taso ta da gefen gado ta zauna kusa da Izuddin. Ta dube shi ta ce, "Ya naga kamar hankalinka ya tashi da ka karanta saƙona? Kada fa ka damu, gashi kuma baka jin daɗin jikinka. Aljanna tana cikin ƙoshin lafiya. Abinda ban gane ba shine, yaushe ka san yarinyar nan da har matsalarta ta zame maka matsala? Menene asalin matsalolinta har da take neman taimako a wajenka? Ka sanya damuwa akan Aljanna, gashi har ya kai ka da kwanciya kan gadon asibiti." Sai ya girgiza kai ya fito ya kwanta ba tare da ya bata ansa ba. Ba jimawa Nawara ta shigo ɗauke da ledar magunguna. Ta bashi ya sha, ya kuma ya kwanta, bacci mai nauyi ya ɗauke shi. 'Yan dubiya suka fara zarya, waɗannan suna shigowa, wasu na fita. Amma Izuddin bai farka ba. Matansa ne a falo suke ta karɓar 'yan dubiya. Kankace kwabo ɗaki ya cika da kwanukan abinciccika kala-kala. Amma farfesun kaji da lemuna sun fi yawa. Surukansa ma sun zo, wato iyayen Nawara, Alhaji Jibrin da mahaifiyarta Hajiya Aisha. Su ma sun ci abin arziki, 'yan uwa da makwabta waɗanda labari ya iske su, su ma sun zo, kowanne yana masa fatan Allah ya bashi lafiya. Kamis da matarsa Sahiba ne suka iso daidai sanda ake kiran sallan magaruba. A gigice shigo cikin fushi yana mamaki, yana ta faɗa da kumfar baki, wai ya za yi Izuddin ba lafiya har ya kai shi ga kwanciya asibiti, amma a kasa buga masa waya a faɗa masa? Ya kuma kira Izuddin, Izuddin ya ɓoye masa, ya ce lafiyarsa ƙalau. Izuddin yana jinsa lokacin ya yi bacci ya gaji, idanuwansa ne kaɗai bai buɗe ba, baya so ya buɗe, don kuwa baya so ma ya sake ganin Kamis da idanuwansa, saboda maci amana ne, kuma shi ya jawo masa duk wannan damuwa da yake ciki. Amana Talla ce take ta bayani tana ba da haƙuri, haka Sahiba ƙawar Amana Talla take ta ƙorafi ita ma, wai ba a kira ta an faɗa mata ba. Kalaman haƙuri dai suke firfitowa daga bakunan matan Izuddin. Kamis ya daɗe a tsaye kan Izuddin yana kallonsa, gami da jero masa addu'o'in fatan samun sauƙi yana tofa masa. Sannan da ya juya ya dubi Amana Talla da Nawara, ya tambaya ya ce, "Tun yaushe kenan ya fara ciwon nan? Menene asalin abin da ke damunsa?" Nawara ta ce jiya da asuba ya fara, kuma an tabbatar ulcer ce, baya son cin abinci kwanan nan. Kamis ya zabura ya juyi ya ce, "Dama na lura da haka. Izuddin ya canja halinsa, tabbas yana cikin damuwa. To ashe kuma matansa bai faɗa muku ba balle ni." Dan yayi wa kansa faɗa ya cire damuwa ya taimaki kansa. Idan ya ƙi, shi zai jawo kansa matsala. Gashi nan yanzu ya jawo kansa, ya tashi hankalin kowa da masoyansa. Ran Izuddin ya sake ɓaci da jin wannan kalma ta soyayya tsakaninsu. Tabbas Kamis mayaudari ne. Kamis ya gama hayaniyarsa ya ja motarsa suka fita. Nawara da Amana Talla suka yi musu rakiya bakin mota, sannan Izuddin ya yunkura ya tashi da ƙyar yana layi, ya lallaba ya shiga banɗaki, ya ɗauro alwala ya zo ya jero sallolin da suka hau kansa. Da matansa suka dawo sai suka ji daɗi da ganinsa yana sallah. Tabbas mijinsu mai juriya ne kuma mai riƙon addini. Banda larurar ciwo, ba su taɓa ganinsa ya haɗa salloli ba. To da ya idar sai suka gaishe shi, suka zayyano masa ɗimbin jama'ar da suka zo duba shi yana bacci. Ya yi mamakin yadda aka karaɗa gari aka sanar da kowa wai cewa ba shi da lafiya. Nawara ta ba shi labarin faɗa da kumfar bakin da Kamis ya zo yana yi, wai ba a kira shi a waya an faɗa masa ba. Ya murmushi kawai bai ce komai ba. Amma na Talla ta ɗauki mukullin mota da mayafi ta rataye jaka, imi da har haɗa wasu da yawa daga cikin kwanukan da za ta tafi gida da su, don a rabar da abinciccikan, don idan aka bar su a nan lalacewa za su yi. Kaɗan kaɗan Nawara ta ɗaɗɗibar wa Izuddin plate ta bashi ya karɓa yana ci. Da masu tun da yamma sun ci sun ƙoshi, sannan ta taya Amana Talla kaiwa mota. To da ya tabbatar sun yi nisa da ɗakin sai ya ɗauko wayarsa yana shirin kiran lambar da Aljanna ta kira shi. Saboda damuwarta ya kwanta har da wasu mafarkai da ya yi a kanta marasa daɗi.
Yana duba wayar sai ya ga an kira shi da wasu lambobi da yawa waɗanda bai gane su ba. Ya gane lambar Zahida kaɗai, tabbas kuma ya san Aljanna ce. Sai dai kash, baya son ya kira Zahida ta gane shi ne, balle kuma ta san yana da alaƙa da Aljanna. Duk da ya tabbata Zahida ba ta da lambarsa, don Kamis ba zai taɓa bata ba har abada, don kada asiri ya tono. Ya rasa yadda zai yi, sai ya tuna dabarar ɓoye lamba, yadda idan ya kira ba za su ga lambar ba. Sannan sai ya kira. Aljanna ce ta ɗauka. Yana jin muryarta sai ya shaida ta. Sai ya tambaya, "Aljanna ce?" Nan da nan sai ta mata shaida muryarsa. Ta zabura cike da murna ta ce, "Yawa kawuna, kai nake ta nema kwana biyu." Ya faɗa gaggauce don baya so Nawara ta dawo ta je na waya da mace. "Lafiya kike neman taimako daga gare ni?" Aljanna ta nisa ta ce, "Matsala muka samu da uwar ɗaki na Zahida, har ma ta kore ni daga gidanta. A dalilin saurayinta ya dawo ya ce yana sona. Ni wallahi ban ma san yana yi ba, ban taɓa kula shi ba. Na ga alama yana shiga harkata, so yake ɓata min rayuwa. Shi ne wai min sharra a wajenta, wai na masa wasiƙa ina son sa. Ta zo ta yi ta zagi na, tana duka na, ta watsa min da kayana a waje, ta yi min korar kare. Na rasa inda zan koma." Sai ta fashe da kuka. Izuddin ya rintsa ido, sai hawaye cika masa ido. Ya faɗa fusace, "Kina ina yanzu? Ba da lambar ta kika kira ba yanzu?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, ta zo ta nemo ni da kanta ta dawo da ni. Da ta gane gaskiya, don har na tafi Suleja sai na rasa inda zan je. Sannan na hau mota na dawo Abuja gidan maƙotanta. Ta ji labari ina nan, shine ta aiko ta ce in dawo. Yanzu ta yi sha ne ta bugu tana bacci. Wayarta kuma tana hannuna, shine na kira ka. Yaushe za ka zo club ka bani kuɗin abinci? Na kashe waɗancan kuɗin a mota." Ya girgiza kai ya ce, "Ba zan zo kwanan nan ba. Ki samu wani waje ko a maƙwabtan Zahida, ki ranci ₦10,000, zan baki ki biya idan mun haɗu. Ko ba za su yadda su baki ba?" Aljanna ta yi dariyar jin daɗi ta ce, "Zan samu. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi." Ya kashe waya don ya ji tahowar Nawara. Ya ci gaba da cin abinci. Ta shigo ta same shi, suka ci gaba da hira har dai suka raba dare. Ranar Laraba 11 ga watan shidan shekara ta 2014. Ya tashi da asuba ya samu sallar asuba. Shi ne ma ya tashi Nawara ta tashi da ƙyar saboda ba ta samu ta yi bacci da wuri ba, kasancewar taurin kafet, da ƙyar ta iya bacci. Abinka da sabo da kwana a kan lallausar katifa. Suka yi sallar asuba, suna idarwa wayan Nawara ta yi ƙara. Amma na talla ce, tana gida amma hankalinta yana asibiti. To bayan sun gaisa, kafin ma ta tambayi mai jiki ta san lafiya ƙalau. Tun da ta ji muryar Nawara raɗau ta san lafiya ta samu. Nawara ta miƙa wa Izuddin waya suka gaisa. Amma na talla ta yi hamdala, ta yi ajiyar zuciya mai sanyi. Ta ce, "Ga yara nan suna so su gaisa da kai." Yara suka dinga karɓa ɗaya bayan ɗaya suna gaisawa. Ya yi mamaki da ya ji maganar birthday ta ƙi ci ta ƙi cinyewa bakinsu. Ko ba faɗa masa ba ya san da haka aka fake idan sun tambayi inda ya tafi. Sai ya biye musu ya ce za a yi birthday ɗin idan ya dawo. To bayan ta aje waya sai Nawaran ta bashi labarin ƙaryar da Hawa'u ta yi tattala musu. Ya sha dariya. Gari ya sake wayewa sai ga Kamis ya yi sallama ya shigo ɗakin a shirye tsaf cikin riga da wando suit baƙaƙe. Da alama aiki zai tafi. Ya iske Izuddin zaune a kan sallaya. Ya miƙa masa hannu suka gaisa. Kamis ya samu kujera ya zauna. Nawara ta gaishe shi suka ci gaba da jajanta abin da ya faru. Ya ci gaba da maimaita abin da aka yi masa wanda bai ji daɗi ba. Kalma ɗaya Izuddin ya faɗa, ya haƙuri. Daga nan bai sake cewa komai ba. Kamis ya miƙe tsaye ya dubi agogo ya ce, "Bari in ƙarasa ofis. Sai da yamma idan an tashi zan sake biyowa. Sahiba ta ce a ƙara maka sannu da jiki. Jiya da ita muka zo kana bacci. Ta so in kawo ta yau masu wuni da su da suna wara a asibiti, amma na ƙi. Na san halin mata, dandali za su buɗe na hira su dame ka, gashi baka da lafiya, ga ta da goyo, yarinyar ba ta ji, barna za ta yi." Izuddin ya murmushi ya ce, "Jiki ya yi sauƙi, da ka kawo su ma ba damuwa." Kamis ya musu sallama ya fita. Ba jimawa sai ga Amana Talla ta shigo da manyan filasan abinci da na ruwan zafi.
To bayan sun gaisa sai suka haɗu su dukka suka karya kumallo. Da suka gama sai ya shiga ya wanka ya sha magani. Likita ya shigo ya dudduba su game da musu auna aune. Ya sake jaddada masa ba zai sallame shi ba sai ya ƙara hutawa. To dama hamma yake yi alamar yana jin bacci, sai ya haye kan gado ya ci gaba da biye musu suna hira har barci ya kwashe shi. Nawara ta karɓi mukullin mota ta tafi gida don ta wanka ta canja kaya. Bata dawo ba sai da aka gama abincin rana ta taho musu da shi. Yau ma Izuddin ya yini yana bacci, sallah kaɗai yake tashi ya koma bacci, yana shan magani yana cin abinci a kan lokaci. Sai sauƙi ya ƙara samuwa fiye da jiya. 'Yan dubiya na yau suna ta dandazon zuwa don taron ma har ya fi na jiya. Izuddin yana buɗe ido suna gaggaisawa, ana ta tururuwar aiko da abinci daga kowace kusurwa har ya fi ƙarfin cin mara lafiya da matansa. To da yamma Kamis ya dawo asibiti ɗauke da ƙatuwar leda, ya shaƙo ta da kayan itatuwa ya kawo wa mara lafiya. Amma na talla ta karɓa ta kai gaban Izuddin ta nuna masa. Sai ya murmushin ƙarfin hali ya yi godiya. Kamis ya daɗe bai bar asibitin ba har ƙarfe 10 dare, shi ma sai da aka dame shi da kira a waya, ya ƙi amsawa. Daga an kiran sai ya sauri ya katse, wato rejecting. Har sai da Amana Talla ta dame shi da magana ta ce masa ya tashi tafi gida, sahiba ta gaji da jira, ga ta nan tana ta kira. Izuddin ya kalle shi kawai ya kawar da kai gefe, yana kyautata zaton Zahida ce ke kira ba sahiba ba. Dan lokacin tafiya baɗala ya karatu, ya san idan ya fita ma daga asibiti ba gida ya nufa ba. Kame sai ga dai abin ba na karewa ba ne, sai ya zabura ya miƙe tsaye. Yi musu sallama ya fice da sauri. Nan da nan Izuddin ya jiransa ya ɓaci, zuciyarsa ta hau ta fasa, don ba yadda za a iya hana Kamis shigowa wajensa da ya ji daɗi, don gaba ɗaya ma ciwonsa shine sila. Da likita ya san abin da yake damunsa, ai da bai wahalar ba shi ƙwayar magani ba, kawai da zai hana Kamis shigowa asibitin ne. Amma na talla ce za ta kwana a wajensa don ta gana Wara ta karɓi kwanuka ta koma gida. To ranar Alhamis 12 ga watan 6 shekara ta 2014. Da sassafe likita ya shigo ya duba Izuddin, ya tabbatar jiki ya yi sauƙi sosai kuma ya huta. Sai ya joro masa dokokin da ya kamata ya kiyaye, ya rubuta masa takardar sallama da wata takardar ta magunguna. Amma na talla ta karɓi takardar da ya rubuta magungunan ta je ta siyo, daga nan ta kai fayil ɗinsa inda ake biyan kuɗin kwanciya ta biya maƙudan kuɗaɗe. Ta kira Nawara a waya ta ce kada ta dafa komai, ta zo ta ɗauke su an sallame su. Ba daɗewa sai ga Nawara ta bayyana. Suka ɗunguma suka tafi gida. Izuddin bai damu ya kira Kamis ya shaida masa an sallame su ba, duk da ya san zai zarce asibiti daga wajen aiki. To sai ga Kamis da magariba ya shigo falon gidan Izuddin ransa ɓace. Ya tarar da Izuddin a zaune a falo ko sallama bai ce, "Haba Izuddin, wai wannan irin abu ne haka wai? Wai me yake damun ka ne kwanan nan kake min wulakanci haka?" Izuddin da matansa suka yi cirko-cirko suna jiran su ji laifin da aka yi masa. Sai ya shaida musu ba a yi masa waya an sanar masa an sallame shi daga asibiti ba. Har ya sha wahalar ɗebo abokan aikinsu daga ofis tafi dubiya, suka iske ɗakin wayan ba kowa. Har hankalinsu ya tashi, sun zaci ta Allah ce ta kasance. Amma na talla ta ce kar ka zargi Izuddin, shi fa ta kansa yake, wayar ma a silent take baya amfani da ita. Mu kuma mun sha'afa, murna da cuku-cukun dawowa gida ya sha gabanmu. Kamis ya harare ta ce, yau waje kadiya, ana taɓa Izuddin sai ki shiga kare shi. Ki bar shi ya magana da bakinsa mana, ko ciwon ne sa ya daina yin magana kuma. Su dukka suka yi dariya. Kamis ya samu kujera ya zauna, ya cire hannayensa daga aljihun wando, ya shiga cire safarsa. Ya ce Faruk ya samo masa silifas zai yi sallan magariba. Sai Izuddin ya ce su ƙarasa masallaci kawai su yi alwala da sallah a can. Suka tafi masallacin ƙofar gida, a can suka yi alwala suka yi sallah. Suka fito daga masallaci, sai Kamis ya dubi Izuddin ya yi murmushi. Ya ce abokina, anya ba damuwar rashin ganin Zahida ba ne ya fara taɓa lafiyar ka kuwa? Izuddin ya dube shi duba na takaici, ya kawar da kai gefe bai amsa masa ba. Kamis ya sake cewa, ni dai na lura ka canja tun ranar da ka fita neman Zahida. Ko ka ji wani labari ne a kanta wanda bai maka daɗi ba?
Izuddin ya zira masa ido yana masa kallo na takaici. Can sai Nisa ya ce, "Ni ban ji labarin komai a kanta ba. Idan na ji, ai ka san zan faɗa maka. Saboda na riƙe ka da amana, ka kuma san komai nawa. Ni ma kuma a tunanina baka ɓoye min komai."
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.